Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata, sunana Yasmin Harka. Ina miƙa godiya gami da jinjinawa akan yadda kuke ba da gudunmawa a wannan page ɗin nawa. Wasu da shawarwari, wasu da jawo hankali, wasu da godiya da yabawa, wasu kuma da aibatawa. Duka ina godiya, ina alfahari da ku. Ina mai tunatar da ‘yan uwana mata cewa wannan page ɗin nawa ba wai na yi shi don kawai a kalla a yi nishaɗi ba ne. A'a, na yi shi ne don a kalla sa'annan a nishaɗantu, a kuma ɗauki darasi da yake cikin dukkan wannan page ɗin nawa. Akwai faɗakarwa a ciki, sa'annan akwai faranta rai. Sannan kuma ina jawo hankalin ‘yan uwana mata ne kan yadda za su zauna da mazajen su, su kula da su, su kuma ba su gudunmawa 100%. Sannan kuma ina mai ba mata shawarwari akan yadda za su kula da gidajen su, jikin su, da yanda za su faranta wa mazajen su rayukan su akan gadon su. Domin yanzu zamani ya riga ya canza, mata da yawa mun ta'allaka ne a gurin kwalliya kawai, ba mu maida hankalin mu kan yadda ya za mu karanci ilimin jima'i, ya za mu faranta wa mazajen mu rai ba. Misali, zaka ga wata macen ta iya kwalliya, ta iya girki, ta iya magana, ta iya komai, amma bata gamsar da mijinta a shimfiɗa. To ina amfani da wannan page ɗin ne domin koyarwa a aikace, saboda ina faɗan duk abubuwan da ya kamata mace ta riƙe su. Idan har ta riƙe su, zata ji daɗin su kuma zata yi alfahari da ni da izinin Allah. Ba wai ina koyar da fasadi ko kuma fasikanci tsakanin al'umma ba ne. Ina karanta shi ne saboda shi ilimin a sirrance yake. Idan har mutum yayi la'akari da yanda ilimomi suke yawo, ai ko a addini yin bayanin ilimin jima'i wai ba haramun ba ne. Sakamakon Allah da kanshi ya bayyana su a cikin littattafai da dama. Saboda haka ni dan na fito ina faɗan yanda za a yi ba wai aibu ba ne. Sai dai shawarwarin da ya kamata mutane su riƙa bani shine su ce in rage tausasa kalamai na yanda nake faɗan su kai tsaye. To wannan tabbas in kun faɗa min haka, kun taimake ni kuma kun bani shawarar da zata amfane ni. Zaka ga wasu matan da yawa ba su da ilimin yanda za su faranta wa mazajen su rai, kuma suna jin kunyar su fito suyi tambaya, saboda wai kar a ce musu ba su da kunya, domin shi wannan harka ya sirrantu. To ai ita tambaya ba abun kunya ba ne, don ko a addini akwai tambaya. Amma wasu matan sun kawai bar kansu a duhu, ba su lura da komai, ba su danganta auratayyar su ba, sun sa kunya tayi musu shamaki tsakanin su da mazajen su. Shi yasa na ƙirƙiro da wannan page, nake faɗakarwa, nake kuma jawo hankalin mata kan abubuwan da ya kamace su ya kuma dace da su. Misali, kunya tana da amfani kuma kunya adon ɗiya mace ce, amma a fannin zamantakewar ki da mijinki, idan kika sa kunya, tabbas zaki zama koma baya, domin zaki zama abar tausayi a gurin mijinki. Za kuma ki kasance baki wani burge shi, sakamakon baki san komai ba, baki iya komai ba, kin dai iya kwalliya, kin kuma iya dafa abinci, amma baki san ya zaki tsaftace jikinki ba, ya kuma zaki gyara gadonki. To wannan dalilin ne yasa nake jawo hankali a wannan page ɗin nawa, ni Yasmin Harka. Ina kuma faɗakar da mata ma'aurata domin su kula da kansu, su kuma gyara dukkan abubuwan da ya shige musu duhu. Kuma hanya a buɗe take, na ba da daman dukkan wani wanda zai kira ni ya min tambayoyi akan bidiyoyi na da nake saki. In shawara zaka bani, ina maraba da kai. In tambaya zaka min, in ma kana son ka ganni ido da ido ne, alhamdulillah, na fara counseling. Saboda haka yanzu ƙofa a buɗe take ga kowa da kowa. Ina godiya.